Masu saurare, Awwal Ahmad Janyau ke fatan kun waye gari lafiya daga sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugabannin ƙasashen Turai sun yi maraba da yarjejeniyar kasuwanci da suka kulla da Amurka. Faransa da Saudiya na jagorantar wani taron tattaunawa da nufin farfado da fatan samar da ƙasashe biyu tsakanin Isra'ila da Falasɗinu. A Najeriya ana ci gaba da aikin ceto a birnin Yola na jihar Adamawa bayan mummunar ambaliyar ruwa.
Za mu je mu ci gaba da tantance kaman yawan jama'an da abun ya faru da su, wanda suka sun jikata, wanda sun rasu, wanda kuma suka bata.
To hukumar agajin gaggawa ta jihar Neja a Najeriya ta yi ƙarin haske kan mutanen da aka ceto bayan kifewar wani kwale-kwale da ya janyo hasarar rayuka.
Ma'aikatan kwana-kwana sun samu sun iya ceto fasinja guda 26 na an samu guda 13 waɗanda wa'adi ya yi, akwai mutum takwas mata.
To a Nijar kuma za mu ji matakin Amurka na dakatar da ayyukan bayar da biza ofishin jekadancin ta da ke ƙasar. To amma duk kafin waɗannan da ma wasu rahotannin zan fara da labaran duniya. Shugabannin Thailand da Cambodia za su yi wata ganawa domin tattauna matakan zaman lafiya a Malaysia yayin da rikici kan iyakar ƙasashen ya shiga rana ta biyar. Taron na zuwa ne bayan shugaba Trump ya gargaɗi ƙasashen cewa zai dakatar da tattaunawa da su kan rage harajin da ya ƙaƙaba musu idan har ba su daina faɗa da juna ba. Rikicin ya laƙume rayuka da dama tare da raba dubbai da gidajensu. Cambodia ta ce a shirye take ta amince da tsagaita wuta. Shugabannin ƙasashen Turai sun yi maraba da yarjejeniyar kasuwanci da suka kulla da Amurka wadda ta kawo ƙarshen fargabar rikicin kasuwanci da aka shiga. Yarjejeniyar da aka cimma bayan wata tattaunawa a Scotland tsakanin shugaba Trump da Ursula von der Leyen. An amince da harajin kashi 15 cikin 100 kan kayayyakin tarayyar Turai. Rabin harajin da Mr. Trump ya yi barazanar ƙaƙabawa. EU ta kuma amince za ta ƙara zuba jari a fannin makamashin Amurka.
It's not yet known what, if anything, the US has given in return.
Wakiliyar BBC ta ce ba a san abin da Amurka za ta bayar ba a nata ɓangaren duk da babu cikakken bayani game da yarjejeniyar.
The full details of the deal have yet to be disclosed.
Babban jami'in ba da agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce rahotannin da suke samu na nuni da cewa an tara sama da tirela 100 ɗauke da kayan agaji da za a shigar da su Gaza bayan sassaucin da Isra'ila ta yi. Sai dai Tom Fletcher ya ce ana buƙatar kayan agajin da yawa don magance yunwa da mutanen Gaza ke fama da kuma rashin lafiya. Akwai dai yanayi na tashin hankali da aka shiga yayin da Falasɗinawan da ke cikin yanayi wato na yunwa ke ɗarewa kan manyan motocin da ke ɗauke da kayan agaji a yanda suke tafiya kafin isa wurin da aka keɓe masu. Matsin lambar ƙasashen duniya ce dai ta sa Isra'ila bayar da damar shigar da kayan agajin a wasu yankuna tare da dakatar da kai har-hare. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Faransa da Saudiya na jagorantar wani taron tattaunawa na kwanaki 3 na Majalisar Ɗinkin Duniya da nufin farfado da fatan samar da ƙasashe biyu tsakanin Isra'ila da Falasɗinu. Ga Faransa dai wani yunƙuri ne na gina goyon bayan shugaba Emmanuel Macron na amincewa da ƙasar Falasɗinu a nan gaba a wannan shekarar.
The Trump administration is adamantly opposed to such recognition and will not attend the UN.
Wakilin BBC ya ce gwamnatin Trump na adawa da matakin kuma Amurka za ta ƙaurace wa taron na Majalisar Ɗinkin Duniya. Mr. Macron dai yana fatan matakinsa zai tursasa wa Isra'ila da ƙasashe irin su Burtaniya su aminta domin samar da zaman lafiyan da aka wato kasa samu. Kamfanin Google ya amince cewa tsarinsa na ankarar da mutane girgizar ƙasa da ke tunkararsu ya samu matsala lokacin manyan girgizar ƙasa guda biyu da suka afku a ƙasar Turkiyya a shekarar 2023 da sama da mutum 55,000 suka mutu. An tsara tsarin na Android ne don tura gargaɗi ga miliyoyin mutane.
Google told the BBC that only 469 of its highest level alerts were sent out during the first.
Wakilin BBC ya ce Google ya shaida BBC cewa mutum 469 ne kawai aka aika wa gargaɗin yayin girgizar ƙasar ta farko maimakon mutum sama da miliyan 10. Gargaɗin da zai iya ba mutum daƙiƙa 35 na neman mafaka kafin girgizar ƙasar. Google ya ce yanzu ya inganta tsarin amma ya gargaɗin cewa akwai sauran manyan ƙalubale. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
Yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda kuka ji tun a labaran duniyar, shugabannin Thailand da Cambodia za su yi wata ganawa domin tattauna matakan zaman lafiya a Malaysia, yayin da rikici kan iyakar ƙasashen ya shiga rana ta biyar. Taron na zuwa ne bayan shugaba Trump ya gargaɗi ƙasashen cewa zai dakatar da tattaunawa da su kan rage harajin da ya kakaba masu idan har ba su daina faɗa da juna ba. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Thailand ta sha nuna kokwanto kan ingancin zaman tattaunawar ƙasashen biyu ƙarƙashin jagorancin wata mai shiga tsakani, inda ta fifita amfani da hanyar laluma da kuma fahimtar juna tsakanin su biyun. Saboda haka, sanarwar da ministan harkokin wajen Thailand ya fitar cewa ƙasar za ta halarci zaman sasanci da Malaysia za ta ɗauki bakonci, alama ce cewa Bangkok ta sassauta matsayarta. Ana kuma ganin matakin baya rasa alaƙa da barazanar da shugaba Trump ya yi a ranar Asabar game da tattaunawa domin kawo ƙarshen rikicin. Shugaba Trump ya shaidawa Thailand da Cambodia cewa za a dakatar da duk wata tattaunawar kasuwanci tsakanin ƙasashen da Amurka, musamman batun rage yawan harajin da ya kakaba masu, har sai sun kawo ƙarshen faɗan da ke tsakanin su. Har a jiya Lahadi, an ci gaba da lugudan wuta akan iyakar ƙasashen yayin da suke zargin juna da tayar da rikici. Cambodia ta ce a shirye take ta kulle yarjejeniyar tsakaita wuta cikin gaggawa. Rikicin dai ya janyo asarar rayuka da dama da kuma raba dubban mutane da muhallinsu.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar. To a Najeriya ana ci gaba da aikin ceto a birnin Yola na jihar Adamawa da ke arewa maso gabashin Najeriya bayan mummunar ambaliyar ruwa. Ruwan sama kamar da bakin kwarya ne a jiya Lahadi ya haddasa ambaliyar ruwan wadda wato ta janyo asarar rayuka da ma dukiya. Ga Aisha Sharif Baffa da ƙarin bayani.
Ambaliyar ruwan ta shafi wurare da dama da suka haɗar da Shagarin Low Cost da Sabon Fegi da Modire Yolde Pate, duk a ƙaramar hukumar Tayola ta Kudu. Malam Abdullahi Ishaq shine mai unguwar Lami da Zubairu, ɗaya daga cikin unguwannin da ambaliyar ruwan ta shafa, ga ƙarin bayanin da yi min.
Gaskiya ni dai a matsaya na mai angon wannan angon ban taɓa ganin ambaliya irin wannan ba. Domin ruwan nan ya afka mana da cikin dare, na fara jin wayan mutane suna ta kira akan cewa ambaliya. Kafin ankara na samu kusan rabin gidajen mutane gabaki ɗaya ya shanye da ruwa. Har window.
Taga kenan.
Kun mutane suna ta ihu, ba abin da muka iya zamu iya, sai muka fara kiraye yadda za a kawo mana ɗauki da sauransu. Sai da gari ya waye ne aka samu dai suka za ka fara kawo mana ɗauki, kuma masu kawo ɗauki suka zama kawo mana ɗauki.
Kawai yanzu tun nawa aka rasa sakamakon wannan ambaliyar ruwa?
Gaskiya ana ta fara don saboda ni ɓangaren da zuwan an ce ma gawakin da aka ɗiba a can kaya sama can ko guda huɗu ne ko biyar na ban da tabbaci, amma ni dai wanda na gani na ɗauka da kaina na gawa guda biyu wanda na cire da kaina. To don a gidan an ce mutane biyar ne, amma an samu mutane biyu da rai, uku ne yanzu ba gane ba. Yanzu muna nan muna neman wata tsohuwa ce ma yanzu hakan nan.
Gidaje nawa wannan ambaliyar ruwa ta shafa?
Babu wani gidan da za a ci miki ruwa bai shiga ba.
Mutanen da suka jikkata bayan waɗanda suka rasa ransu?
Gaskiya mutane suna da yawa, amma ba mu san adadin su, sai dai kawai an zo an ɗibi mutane wanda aka yi ta kai su asibiti. Yanzu an yi musu camp a cikin wani makaranta na kanta Ali Mustafa College, wanda daga asibiti an sake dawo da su wannan camp ɗin.
To kowane ɗauki hukumar agajin gaggawa ta ƙasa reshen jihar wato NEMA ta kai wa yankin? Ladan Ayuba shine shugaban hukumar ta NEMA a jihar.
DG na NEMA ta ba da tallafi na kayan agaji domin a taimake wanda sun samu wannan ibtila'i.
Kamar me da me?
Akwai kayan abinci da kuma kayan masarufi. Akwai kayan shimfiɗa da kuma katifu da aka bayar.
To su waɗannan waɗanda ambaliyar ruwan ta shafa, ina aka tsugunar da su?
Akwai inda muka keɓe a wata makaranta mai sunan Aliyu Mustapha Government Secondary School, wurin na an kai su.
Shin ya yanayin tsaro?
Akwai tsaro, ƙungiyar soja da Air Force da Road Safety da Civil Defense yawa wanda za su je suna patrol a wurin because kada miyagun mutane su samu abin da za su je su yi.
To yanzu wani hali ake ciki game da aikin ceto?
Mun gama aikin na yanzu, zuwa an jima za mu je mu ci gaba da tantance wasu abubuwan da muke so mu sani, musamman kaman yawan jama'a da abun ya faru da su, wanda suka sun jikata, wanda sun rasu, wanda kuma suka bata.
Me kuke tunani ya janyo wannan ambaliyar ruwa?
Ruwa ne mai tsanani, sai ya haɗa da a yanayin gine-ginen da ake yi a wancan area a wurin gine-ginen su ba tsari. A wasu su ma sun yi gine-gine ne a hanyar ruwa. To don haka dole ne a samu damuwa in ruwa ya yawa.
Shugaban hukumar ta NEMA ya ce baya ga asarar rai da dukiya, ambaliyar har gonaki ta shafe. Matsalar ambaliyar ruwa musamman a lokacin damuna matsala ce da ake yawan samu a wasu yankuna na jihohin Najeriya.
Kuma ana danganta ambaliyar ruwan da rashin yashe magudanan ruwa akai-akai da dai makamantansu. Kazalika ambaliyar ruwan kan jefa dubban mutane cikin mawuyacin yanayi, ga kuma fargabar barkewar cutuka kamar zazzaɓin cizon sauro da amai da gudawa. Aisha Sharif Babba, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To har wa yau a Najeriya an yi nasarar ceto mutum 26 sakamakon kifewar wani kwale-kwale a ƙaramar hukumar Shiroro a jihar Neja. Mutum 13 suka mutu a hatsarin kwale-kwalen da ke ɗauke da mutum kusan 40. An yi ta aikin ceto bayan faruwar lamarin a ƙarshen makon nan, kamar yadda hukumar kula da bayar da agajin gaggawa ta jihar ta sanar. Ga rahoton Abdu Halilu.
A yanzu haka dai ana iya cewa an kammala aikin tantance abin da ya faru sanadiyar wannan lamari na kifewar kwale-kwale a yankin na Shiroro na jihar ta Neja. Abdullahi Baba Ara shine babban jami'i na hukumar kula da bayar da agajin gaggawa na jihar ta Neja. Ga kuma ƙarin bayanin da ya mini kan wannan lamari.
A jiya misalin ƙarfe 1 jirgin ruwa kwale-kwale ya ɗauko fasinja daga ƙauyen da ake cin Shatai, yana kan hanyar zuwa kasuwan Zumba Fata na Zumba. A nan ne ya haɗu da tsotsayi, ya karo da kututture a cikin ruwa. To nan ne aka samu akasi, jirgin sai ya nuta. Yana ɗauke da fasinja kamar 39. Amma cikin ikon Allah ma'aikatan kwana-kwana sun samu sun iya ceto fasinja guda 26 na an samu guda 13 waɗanda wa'adi ya yi, mutane 13. A cikin 13 nan akwai mutum takwas mata, mutum uku kuma maza, sai yara ƙanana guda biyu. A cikin wannan jirgin yana ɗauke da shanu guda uku, raguna biyu da hatsi na shinkafa kamar guda 50 a cikin wannan jirgin.
Zuwa yanzu wane matakai ake ɗauka dangance kamar irin wannan lamari bai sake afkuwa ba?
Ya san ba ma ko matakin da muka ɗauka da muka ta faman faɗakarwa, an tabbatarwa sosai. Domin a halin yanzu a nan bakin ruwa, kowane bakin ruwa, kowane mashigi a jihar Neja ba za a duka shiga jirgi ba sai kana da wannan life jacket da ake ba su suna sakawa. Insha Allah cikin mutane 26 nan da suka dukkan su suna sanye da wannan riga. Wanda ba su sanye wannan life jacket din su ne suka salwanta. Don ba mu iya cewa wai su ne, amma dai abu in Allah ya kawo, Allah ya kawo shi. Amma mun ga tasirin wannan shi life jacket gaskiya. Wanda duk waɗanda suke sanye da life jacket wanda aka ceto su suna sanye da life jacket. Ba su je ƙasa ba, suna saman ruwa ne karin koro su aka ringa jawo hannunsu ana fitar da su. To kaga wannan yunkuri da gwamnati ta yi ya yi tasiri. Sai dai kawai dai mu ƙara ƙaimi ya ba da irin wannan tallafi taimako na ceto mutane. In za a iya samun irin life jacket da yawa hakan nan, to za a je za a samu inganci sosai, za a yi tafiya mai nisa game da ceto rayukan jama'a.
Zuwa yanzu akwai kamar wanda suke asibiti suna shan magani?
Babu, duk an sallame su.
Haɗarin jirgin ruwa samfurin kwale-kwale ya sha faruwa a Najeriya, musamman ma a wannan yanki na jihar Neja, inda kogin Kwara wato Isa Babban Gulbi ko kuma River Niger ya ratsa a ciki. Kogin da ke da tsawon kilomita sama da 4,000 tun daga Futa ƙasar Gine Conakry inda yake ɗauko ruwa har zuwa tekun Atlantika. Bayan ya ratso ƙasar Gine da Mali da jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar jamhuriyar Benin da wasu yankuna na Najeriya. Ko a shekarar da ta gabata akalla mutane 27 ne suka mutu sanadiyar haɗarin kwale-kwale a yankin da ke tsakiyar Najeriya. Abda Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To a fagen siyasar Najeriya kuma, jam'iyyar APC mai mulki da ADC mai hamayya a ƙasar na ci gaba da musayar yawu da kwarzanta irin goyon bayan da suke da shi a yankin arewacin ƙasar.
To in ka leka jihohi, ai za ka ga jama'a ta karɓi wannan tafiya, ta yi na'am da ita, kuma jama'a ta yi ne saboda ta lura cewa ba mu fito don son kanmu ba, mun fito ne da mafita wa jama'a da suke cikin halin ƙaƙanikayi.
Yadda ka san gishirin Andrews, haka wannan ƙungiya ta ƙawancen 'yan adawa haka take. Ne kawai za ta zube da ka zuba ta a ruwa.
To sai ku tara a shirinmu na hantsi domin jin cikakken rahoton. Yanzu kuma agogo na cewa ne ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu a intanet a bbchausa.com har ma da karanta sabbin labaran da muka wallafa a shafin. To gaba a shirin za mu ji wani taron raya al'adu da aka gudanar a Kamaru. Amma yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin Amurka ta dakatar da duk wasu ayyukan biza ofishin jekadancin ta da ke Yamai, babban birnin Nijar ɗin, har zuwa wani lokaci.
Ofishin jekadancin na Amurka a Yamai bai bayar da dalilin ɗaukar matakin ba, wanda zai iya shafar ayyukan biza ga masu shirin zuwa Amurka. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Matakin na Amurka na dakatar da duk wasu ayyukan biza a ofishin jakadancinta da ke birnin Yamai na Jamhuriyar Nijar ba zai shafi wani ɓangare na bizar diplomasiya da hukumomi ba, amma kuma ƙarfin bincike zai shafi masu neman biza na baƙi. Matakin wani ɓangare ne na manyan dabarun shige da fice na Amurka da manufofin ƙasashen waje, a cewar kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar da kuma wata kafar sadarwa, in ji kamfanin dillancin labarai na Reuters. Gwamnatin shugaba Donald Trump na ci gaba da tsaurara manufofinta na shige da fice da nufin ƙarfafa tsaron ƙasa da tsaron jama'a. A matsayin wani ɓangare na wannan ƙoƙarin, masu neman biza na fuskantar tsauraran matakan tantancewa, yayin da bin manufofin ƙetare na Amurka ya kasance muhimmin abin la'akari. Kakakin ya kuma ƙara da cewa gwamnatin Trump ta mai da hankali ne kacokam kan kare al'ummarsu da 'yan ƙasarsu ta hanyar kiyaye mafi girman matakan tsaron ƙasa da amincin jama'a ta hanyar tsarin bizar su. Hukumomin diflomasiyyar sun kuma umarci jami'an ofishin jakadanci da ke wasu wuraren bayar da bizar da su yi amfani da biza mai tsauri a lokacin tantance masu neman izinin shiga ƙasarsu, waɗanda adadinsu ya wuce kaso 8 na baƙi da kashi 27 na ɗalibai da musayyar biza. Hukumomin diflomasiyyar sun kuma kira ga jami'an ofishin jakadancinsu da su yi ƙoƙarin rage yawan waɗanda ba su riƙe da biza. Suka ƙara da cewa a dangane da haka ana buƙatar taka tsantsan wajen hukunta masu neman NIV na Niger. Kakakin ya ƙara da cewa ofishin jakadancin Amurka a Yamai ya sanar da duk mutanen da abin ya shafa. A watan Satumba ne dai rundunar sojan Amurka ta ce ta kammala janyewarta daga Jamhuriyar Niger bayan da gwamnatin mulkin sojan ƙasar a watan Afrilun 2024 ta umarci Washington da ta janye sojojinta kusan 1,000 daga ƙasar. Wannan dai wani koma baya ne ga Washington wanda ya biyo bayan juyin mulki a ƙasar da ke yammacin Afirka. Kafin juyin mulki, Nijar ta kasance babbar abokiyar ƙawance a yaƙin da Amurka ke yi da masu tayar da ƙayar baya a yankin Sahel na Afirka, waɗanda suka kashe dubban mutane tare da raba wasu miliyoyi da matsugunansu.
Rahoton Tchima Illa Issoufou kenan. To, an gudanar da bikin ranar al'adu da harsunan duniya a wasu ƙasashen Afirka. A jiya Lahadi 27 ga watan Yuli ne aka gudanar da bikin a matsayin ranar raya al'adu a wasu ƙasashen yammacin Afirka da na tsakiyar Afirka. Kuma Hausawa a ƙasar Kamaru sun gudanar da nasu bikin a lardin Arewa mai nisa. Ga rahoton Muhammad Babalala.
Mabota gudanar da bikin ranar Hausa a wannan karo sun ga sauyi game da ranar da suka saba gudanar da bikin da a da na ranar Hausa ce kawai da yake kasancewa a watan 8, ya zanto kuma a wannan karo ya dawo watan 7, inda baya ga harshe aka fiddo da al'ada a ciki. Adamu Haruna shi ne sakataren ƙungiyar Bakandamiya reshen Kusuri.
Da yake ba farko ba ne mu a wajenmu, da kamar yadda aka ce 26 ga watan 8 ake yi ranar Hausa ta duniya. To kuma yanzu a wannan zaman da aka yi na bana, da aka zauna da sauran ƙungiyoyi aka fahimci juna da Union African gaba ɗaya, aka zauna aka cancanta wannan rana ta 27 ga watan 7 shine aka maida ta ranar duniya ta harshen da al'adun Hausa. To dama mu mun fahimci ranar ka nuna al'ada a yi Hausa a wannan ranar, kuma a nuna al'adun Hausa, menene asalin Hausawa, me suka iya yi kuma me suke yi al'adance, kuma a cikin abincinsu da suke yi na yau da kullum.
Kayan al'adun Hausawa daban-daban ne dai aka gabatar a wannan bikin. Amina El Kamata daga Darak ta yi bayani game da abin da idanuwanta suka gani.
Wallahi ni cikin ɓangaren al'adun Hausawa gaba ɗansu ne komai ya burge ni ma fa. Ka san abin Hausawa kowane iri kala-kala ne. Ka ga mu al'adar mu dai ta Hausawa muna shan fura, muna cin tafasa, muna cin zogale, muna cin garin kwaki, muna shan fura da nono. Alhamdulillah rabbil alamin.
Wani abin da kuma ya yi nasaba da tsafi ko kuma gargajiya ya ba wa tarin mutane mamaki. Saboda haka Dr. Alhaji Bala Wanzam ya yi bayani domin kowa ya gane.
Duk abin da ka gama nuna wannan al'adu ne na gargajiya kuma sanannu ne a wajen iyayenmu da kakanninmu a harshen Hausa. Saboda haka wannan yana da nasaba da waɗansu abubuwan wanda suke mana nuni da cewa yanzu maciji zai iya cizon ka, amma sai ya kasance a nemi yadda za a yi maka wata allura ko wata ƙwaya ka sha a samu waraka da gaggawa, ba za a samu ba, amma a gargajiya za a samu. Yanzu za a iya ɗaukar wuƙa a daɓawa mutum ta ƙi kamawa, a gargajiya ake samun wannan ba a likitance ba.
Shin ko matasa waɗanda tari daga cikinsu 'yan zamani ne suna iya kuwa sajewa da gargajiya? Muhammad Muhammad Bello wani matashi ne daga garin Dabar Tsamiya.
A insha Allah shi wannan dole mu ne, zamani bai zai canzar da mu ba al'adar mu. Ita al'ada ita ce mutane. To mu kuma al'adar mu muna tare da ita a koda yaushe. Ba duk yadda muka iya muka kasance ko da za mu fi hakan ma wani abu na zamantaka, amma ita al'adan dai ba za mu barta ba saboda ita al'ada ita ce mu. Insha Allah al'ada babu abin da zai canza gare mu, muna tare da ita 100% insha Allah.
Ya rage kenan sauran matasan su goyi bayan wannan ra'ayi domin daɗa raya gargajiya ta Hausawa. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC daga Kuseri a Jamhuriyar Kamaru.
To idan muka sake komawa Najeriya, likitocin da gwamnatin jihar Legas ta ɗauka aiki sun sanar da fara yajin aikin gargaɗi na kwana 3 da suka shirya farawa da ƙarfe 8 na safiyar yau Litinin. Likitocin sun shiga yajin aikin ne domin nuna rashin amincewa da matakin da gwamnatin jihar ke ɗauka na rage wani kaso na albashinsu. Ga rahoton wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman.
Ƙungiyar ta ce babu batun janyewa, saboda haka a yau mambobinta za su fara yajin aikin gargaɗi na kwanaki 3. Kamar yadda suka nuna, rikicin ya fara ne a watan Afrilun bana lokacin da gwamnatin jihar Legas ta zabtar wani kaso na albashinsu ba tare da wata shawara ba. A cewar Dr. Jafet Olugogi, shugaban ƙungiyar likitoci, shugabannin ƙungiyar sun yi amfani da kiran gwamnati kan wannan batu ta hanyar diplomasiya don a tattauna da ba da shawarwari maimakon yajin aiki nan take. Bayan ɗagewar da aka yi domin a janye shaftare kuɗin wanda gwamnati amince, kuma an kafa kwamitin sulhu mai mutane shida domin warware matsalar. Sai dai ƙungiyar likitoci ta Gale ta zargi ofishin Baitulmalin jihar Legas da saba yarjejeniyar ta hanyar aiwatar da wani zagaye na cire kuɗi a watan Yuli. Wannan ne ya jawo shawarar fara yajin aikin gargaɗi. Dr. Olugogi ya nuna matuƙar damuwarsa kan yadda al'amura ke ƙara taɓarɓarewa a ɓangaren kiwon lafiya na jihar Legas, wanda ta azara hakan sakamakon matsalolin tattalin arziki da kuma ya tilasta wa ƙwararrun likitoci ficewa daga Najeriya. Ƙungiyar likitocin na neman a mayar da kuɗin da aka shaftare na wani kaso daga albashinsu na watan Yuli nan take. Kana a biya su kuɗaɗensu na ariyas na tsawon wata 12 da aka yi tanadi cikin tsarin commerce ga manyan jami'an tuntuɓa kan harkokin lafiya ƙarƙashin babban asibitin koyarwa na jihar Lagos LASUTH. Ƙungiyar ta bayar da wa'adin kwanaki 21 domin a aiwatar da bukatunta, inda ta yi gargaɗin cewa rashin biyan bukatunta na iya haifar da yajin aiki na har sai abin da hali ya yi. Dr. Olugobi ya yi kira ga gwamna Babajide Sanwo-Olu da ya sa baki cikin gaggawa domin hana durƙushewar harkokin lafiya a faɗin jihar. A cewar ƙungiyar ta Guild, sama da likitoci 385 ne suka halarci taron gaggawa inda aka amince da shiga yajin aikin baki ɗaya. Sakataren ƙungiyar Dr. Adekunle Akinade ya tabbatar da cewa ƙungiyar a shirye take ta ƙara tsananta yajin aiki idan har gwamnati bata gaggauta amsa bukatunsu ba. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa daga Lagos a Najeriya.
Yanzu kuma sai labarin wasanni a taƙaice ga kuma Muhammad Abdu.
Liverpool ta amince da farashin sama da fam miliyan 65 domin sayar da Luis Diaz ga Bayern Munich, kimanin sama da naira biliyan 134 kenan. Kayan yanzu Liverpool tana shirye-shiryen tunkarar kakar bana wadda ke yin atisaye a nahiyar Asia, kuma ta je Tokyo da Diaz ranar Lahadi waccan da ta gabata. To sai dai kuma ƙungiyar Anfield ba ta sa Diaz ba a karawar da ta yi nasara 4-2 kan AC Milan ranar Asabar saboda kammala cinikin dan wasan. Marcus Rashford ya buga wa Barcelona wasa a karan farko a fafata da ta doke Vissel Kobe 3-1 a Japan a jiya a wasan shirin tunkarar kakar bana. Ya shiga gumurzun bayan da aka koma zagaye na biyu, daga baya aka sauya shi a minti na 78. Haka kuma an gabatar da Lamine Yamal mai shekara 18 da riga mai lamba 10 tun ka take leda. Lamba ce da wasu manyan tsoffin Barcelona da suka sa, ciki har da Diego Maradona da kuma Lionel Messi. Dan wasan Nottingham Forest Morgan Gibbs-White ya saka hannu kan kwantiragin ci gaba da taka leda a ƙungiyar zuwa ƙarshen kakar 2028. Hakan ya kawo ƙarshen cewar zai koma Tottenham. Wasu rahotanni daga kafafen yada labaran Burtaniya sun ce Tottenham ta yi niyyar sayan kunshin yarjejeniyar dan wasan da ta rage a City Ground tun farko, amma kuma hakan ta bai kai ga cimma ruwa ba. Forest ta kare a mataki na bakwai a teburin Premier League a kakar da ta wuce, hakan yasa za ta buga wasannin neman gurbin shiga UEFA Conference League. Arsenal ta yi nasarar doke Newcastle United da cin 3-2 a wasan sada zumunta da suka buga a jiya.
Wasa na biyu da Gona ta ci kenan bayan doke AC Milan ɗaya mai ban haushi tun farko a shirin da take na tunkara kakar banar za a fara cikin wata Agusta. Yanzu karawa da ke gaban ƙungiyar Emery ita ce da abokiyar hamayya ta Tottenham ranar Alhamis. Daga ƙarshen shirin, direban McLaren Oscar Piastri ya lashe Belgian Grand Prix a gasar tseren motocin Formula 1 a jiya Lahadi. Yayin da takwaransa Lando Norris ya na biyu, Charles Leclerc ne na uku da kuma Max Verstappen a matsayi na huɗu.
Ta gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni, kuma zai dawo a shirinmu na hantsi da cikakken labarin wasannin. Za ku iya shiga shafinmu na intanet bbchausa.com domin ƙara samun labaran wasannin. Akwai labarin da ke cewa Manchester United ta shiga wato neman wato cinikin Kolo Muani, Newcastle kuma da Tottenham suna hamayya kan Gabriel Jesus. Akwai kuma yadda Bayern Munich ta amince za ta ɗauki Diaz kan fam miliyan 65 da rabi daga Liverpool.
Sashen Hausa na BBC ya buɗe gasar rubutattun gajeru kuma ƙagaggun labarai ta mata zalla, wato Hikayata, ta shekarar 2025.
Gasar, wadda ita ce karo na 10, za ta yi maraba da gajeru kuma ƙagaggun labarai da aka rubuta da dukkanin ƙa'idojin harshen Hausa.
Domin shiga gasar, za ku iya karanta cikakkun ƙa'idoji da dokar tsare sirrin bayananku a shafinmu na bbchausa.com.
Za dai ku aiko da labarin naku da bai gaza kalmomi 1,000 ba, sannan bai wuce kalmomi 1,500 ba ta tsarin Microsoft ko kuma PDF.
Tuni dai aka buɗe wannan gasa da misalin ƙarfe 12:01 agogon GMT na ranar 25 ga watan Mayun shekarar 2025, sannan kuma za a rufe gasar da misalin ƙarfe 11:59 agogon GMT na ranar 17 ga watan Agustan shekarar 2025.
Akwai kyautar kuɗi da shaidar karramawa ga waɗanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku.
Kada dai a manta cewar gasar ta mata zalla ce, kuma duk wadda za ta shiga gasar dole ne ta kai shekara 18 da haihuwa, sannan kada shekarun su wuce 35.
Za a sanar da waɗanda suka yi nasara a yayin bikin karramawa a Abuja a watan Disamba.
Za a iya ziyartar shafinmu na bbchausa.com domin samun cikakken bayani dangane da yadda za a shiga gasar.
Da fatan ba za ku bari a yi baƙo ba.
Tun madalla, kafin na yi sallama bari na karanto wasu daga cikin labaran duniyar. Babban jami'in ba da agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce rahotannin da suke samu na nuni da cewa an tara sama da tirela 100 ɗauke da kayan agaji da za a shigar da su Gaza bayan sassaucin da Isra'ila ta yi. Faransa da Saudiya kuma na jagoranta wani taron tattaunawa na kwanaki 3 da Majalisar Ɗinkin Duniya, wato na Majalisar Ɗinkin Duniya, da nufin farfaɗo da fatan samar da ƙasashe biyu tsakanin Isra'ila da Falasɗinu. Kun ji cewa kuma shugabannin ƙasashen Turai sun yi maraba da yarjejeniyar kasuwanci da suka kulla da Amurka, wadda ta kawo ƙarshen fargabar rikicin kasuwanci da aka shiga. Yarjejeniyar an amince wato da Tarayyar Turai ta biya harajin kashi 15 cikin 100 na kayayyakin Tarayyar Turai. To ƙasashen kuma shugabannin Thailand da Cambodia za su yi wata ganawa domin tattauna matakan zaman lafiya a Malaysia tsakaninsu. Masu ware, za ku iya shiga shafin na intanet domin karanta sabbin labaran da muka wallafa, kuma babban labarin muna cewa yadda aka ceto mutum 26 bayan kifewar kwale-kwale a jihar Neja. Akwai labari kan ƙasar da ta fi kowace haɗari ga mata. To duka-duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin wanda Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa, sai Daniel Ocha da ya haɗa ni da ku. Ni Awwal Janyau ke muku sallama da fatan kuma za ku kasance da mu nan da minti 30 idan Allah ya kai mu.